Yake batini, da abin da an kai a asirce, da abin da an kai a bayyane, wal madi wal hadir wal mustaqbal, da abin da ya wuce, da abin da yake ciki ana yi, da ma abin da za a yi nan gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya san shi. Fala yakhfa alaihi shay'un min al ashiya. Da haka babu wani abu daga cikin abubuwa wanda zai boyuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka shi Allah al'alimu ne, Allah masani ne akan komai, qadirun, sannan Allah mai iko ne akan komai. Huwa alqadiru ala kulli shay'in, shine mai iko akan komai. Fala ya'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, babu wani abu da zai buwayar Allah a ƙasa ko a sama. Wa huwa al-muqaddiru li kulli shay, Allah shine mai kaddara dukkanin komai. Duk abin da kaga ya faru, to ya faru ne tare da bi kaddarawar Allah madaukakin sarki. Da haka ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus. Inda ya ce wa huwa ala kulli shay'in ko qadir, Allah mai iko ne akan komai. Akwai masu aqidar cewa wa huwa ala ma yasha'u qadir, wai sai abin da Allah yake so yake da iko akan shi. Ba haka ba ne. Shi Allah ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan komai. Da ka tabbatar da waɗannan sunayen ga Allah Maɗaukakin sarki, cewa Allah aliman masani ne, qadiran, sannan kuma Allah mai iko ne akan komai, shine alqadir. Da kuma farar Allah inna Allah kana sami'an basira, lalle Allah ya kasance sami'an, Allah mai yawan ji ne, basiran, sannan kuma Allah mai yawan gani ne. Kenan ka tabbatar da mi as-sam'u wal basar ga Allah Maɗaukakin sarki, ka tabbatar da ji, ka tabbatar da gani gawa Allah Maɗaukakin sarki. Idan aka ce as-sami' shine huwa allazi laysa dunahu shay'a, huwa allazi ahata sam'ahu bi kulli sirrin wa najwa. Allah Maɗaukakin sarki jin shi ya zagaye dukkanin wani abu da aka yi a asirce, wa najwa, da wata ganawa da an ka yi a ɓoye, wa kullu jaharin wa i'lan, duk abin da an kai a bayyane da abin da an kai a ɓoye Allah ya sani. Bal bi kulli aswati, kai dukkanin wani sauti, mahama daqqat, duk yadda sautin nan yayi ƙasa, aw azamat, ko sautin nan yayi sama, Allah yana jin shi. Wa huwa al-mujibu liman da'a, da haka Allah yana karɓa ma duk wanda ya kira shi. Da haka yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Kenan duk yadda kake kasance, ko da ganawa a ɓoye ne ko a asirce, a bayyane ne ko a ɓoye, Allah Maɗaukakin sarki yana mi yana ji. Aisha radiyallahu anha, lokacin da Khawla bintu Tha'laba ta kawo ƙaran mijinta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tattaunawa da Annabi, Aisha take cewa duk da ni da a cikin ɗakin ban ji abin da take faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ce amma Allah yana sama ta bakwai, sama al'arshi, Allah ya yi, Allah ya jiya. Sai gashi Allah ya ce qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah ya ce qad, tabbas, sami'a Allahu, Allah ya ji maganan wannan da ta zo tana jayayya da kai, tana baka labarin mijinta. Kenan ka tabbatar da Allah mi as-sami'u ne, Allah mai ji ne. Yaya jan Allah yake? Allah shi ɗaya sani. Al-basir, sannan kuma Allah mai gani ne. Wa huwa allazi ahata basarahu bi jami'il mawjudat, dukkanin abin da a duniya Allah yana ganin shi. Fi alamil ghaibi wash shahada ma khafiyat, duk yadda wannan abin ya koyu ko ya bayyana, duk yadda abin nan yake ƙarami ko abin nan yake babba, Allah yana mi, Allah yana ganin shi. Da haka Allah albasiru ne, wanda gani wanda kuma ya mi yadda ce da shi, wanda ganin hakai saɓani ne na ganin wa Allah Maɗaukakin sarki. Kada ka kwatanta ka ce an ce sami'an ka kwatanta da irin jinka, ko ka ji an ce basir ka kwatanta da irin mi ganinka, ba haka ba ne. Duk wanda a duniya ƙarami ne ko babba ne.
Allah yana mi? Allah yana ganin shi. Duk wanda ya faɗi wani abu da haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadithul qudusi, da mutane za su haɗu wuri guda su roƙi Allah, kowa ya kira Allah daidai lokaci guda, ya faɗa ma Allah buƙata ce, Allah ya jiya kuma Allah zai biya mishi. Sabanin kai, idan mutane suka zo da buƙatun, sai ka tsaya kaya mi ka saurare su ɗai bayan ɗaya. Kenan jin ka ba irin jin mi ba ne, ba irin jin Allah ba ne. Ganin ka ba irin ganin wa ba ne, ganin Allah ba ne. Akwai sanda za a cin maganan ka sai ka ƙara da wani abu sannan ha gani, saboda ganin ya yi mi, ya yi rauni. To shi Allah ba haka yake ba. Allah as-sami'u ne, Allah al-basiru ne. Da ya ce kuma laysa kamithlihi shay, babu abin da an misalin Allah. Da aka ba kwatanta Allah da wani daga cikin halittun shi. Inna Allah kana azizan hakima. Lalle Allah ya kasance azizan, Allah mabuwayi ne, hakiman, sannan kuma Allah mai hikima ne a cikin al'amuran shi. Duk abin da haka Allah ya yi, to akwai hikima a cikin shi. Na farko, al'aziz, ka tabbatar da cewa Allah gagara ba dauni, Allah ya buwaye mi, ya buwaye kowa. Lahu jami'u ma'anil izz, duk wata ma'ana ta ɗaukaka, wata ma'ana ta buwaya, izzatul quwwa, buwaya ta ƙarhi ta tabbata ga Allah. Da haka fala ghaliba lahu, babu wanda ya isa ya rinjaye Allah. Wa izzatul imtina, Allah shine buwayayye ta hanyar hana kai ne buƙata ko kuma neman buƙata ga kowa. Da haka fala yahtaju ila ahadin, Allah baya da buƙata zuwa ga kowa. Wa izzatul qahar, Allah shi adda buwaya ta rinjaya na cewa shi as sama ga kowa. Fala yataharraku shay'un illa bi iznihi, da haka babu abin da ya isa ya motsa sai da izinin Allah. Da haka Allah al'azizu ne, Allah gagara ba dauni, Allah wanda ya buwaye kowa. Ka tabbatar ma Allah shi addami wannan siffar. Sannan Allah rahiman, Allah mai yawan rahama ne, Allah mai yawan jin kai ne. Allah rahiman ne bil mu'minin, Allah mai rahama ne ga masu imani fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Allah madaukakin sarki kuma rahama shi ta yi talibanci komi. Allah ya ce wasi'at wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ta lilwanci komi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah ya halicci rahama sai ya kasa ta kaso 100, fa amsaka indahu 99, sai Allah ya riƙe 99 a wajen shi. Wa anzala fil ardi juz'an wahidan, Allah ya sabkar da kaso guda a bayan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahaman nan guda ita ce da ita uba yake tausayin ɗa, uwa ta yi tausayin ɗa, ɗa ya yi tausayin iyayen shi, dabba ta yi tausayin dabba, duk da rahama guda ce. Idan ranar alkiyama ta kasance, Allah zai ɗauke wannan rahamar guda, sai ya haɗa da 99 da an wajen shi, sai ya ji kan bayu da su ranar tashi alkiyama. Da haka babu wanda adda wannan siffa ta tami ta rahama kamar wa Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali da wata mata wanda an kamo ta a matsayin kamar yaƙi, kuma tana da mi ɗaya jariri da take shayarwa. Can cikin kamun yaƙi sai ta tsinkai wannan yaron, sai ta zo ta yi mi, ta kamo shi, ta zo tana shayar da shi nono. Annabi yake ce masa habban shi, kuna ganin cewa waccan mata tana iya jefa ɗanta a cikin wuta? Suka ce a'a ya manzo Allah, ai saboda tausayi ba ta iya jefa shi. Sai annabi yake cewa Allah ya yi tausayin bayan shi fiye da yadda waccan mata take tausayin mi ɗanta. Kenan Allah rahimun ne, Allah mai yawan tausayi ne, Allah mai yawan jin kai ne ga bayan shi. Innahu bihim ra'ufur rahim, lalle Allah game da bayan shi ra'ufun, Allah mai tausayi ne, rahimun, sannan kuma Allah mai jin kai ne. Allah ar-ra'ufu ne, sannan kuma Allah mi ar-rahimu ne. Duk waɗannan sifofi nawa ne? Allah Maɗaukakin sarki. Ba mai tausayi a duniya kamar tausayin wa Allah Maɗaukakin sarki. Ba mai jin kai a duniya kamar jin kai irin nawa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ya ambaci kai ne mi ar-ra'uf. Waɗannan ar-ra'ufur rahim, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da su a cikin Alƙur'ani. Allah ya siffanta Annabi da su cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Yadda Allah ya siffanta kai ne da waɗannan sunayen, haka ma ya siffanta annabi shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, da waɗannan siffofi ɗin, cewa Annabi shi ma ra'ufun, Annabi mai tausayi ne, rahimun, sannan kuma Annabi mai jin ƙai ne. Da haka waɗannan sunaye ne guda biyu waɗanda ake so ka yadda da su, kuma ka tabbatar ma Allah Maɗaukakin sarki waɗannan sunayen na ar-ra'uf sannan kuma ar-rahim. Akwai bambanci tsakanin rahma ko kuma ar-rahman da kuma ar-rahim. Idan aka ce ar-rahman, wanda rahama ta shafi kowa a nan duniya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk yana shiga a cikin wannan rahama. Amma idan aka ce rahim, wannan rahama ce khassa, keɓantatta ga masu imani ranar tashin alkiyama. Da aka tabbatar da cewa Allah ra'ufun ne, sannan kuma Allah rahimun ne. Haka Allah ya ce wallahu ghaniyun halim. Allah ghaniyun sannan halimun. Kenan ka tabbatar da suna nami al-ghaniyyu. Allah Maɗaukakin sarki al-ghaniyyu ne. Allah ya wadatu daga dukkanin komai. Allah baya da buƙata zuwa ga kowa. Da haka ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa gawa? Zuwa ga Allah. Wallahu, amma shi Allah, huwal ghaniyyu, Allah mawadaci ne. Allah ya wadatu, bai da buƙatar komi ga kowa. Kowa yana da buƙata ne zuwa gawa? Allah Maɗaukakin sarki. Duk yadda hake da dukiya, ya ka dai ka ce tarin dukiya, to akwai abin da hake buƙatar shiga wani. In ilimi ne, shi ma akwai abin da sai ka buƙace shi gami ga wani. In ƙarhi ne, kana ganin cewa ka kowa ƙarhi, akwai abin da kake buƙata da shi zuwa gami zuwa ga wani. Amma shi Allah alghaniyyu ne. Allah ya wadatu daga dukkanin komai. Halimun, sannan kuma Allah mai yawan haƙuri ne. Babu wanda ya kai haƙuri irin haƙurin wa Allah Maɗaukakin sarki. Ba dan da Allah yake alhalimu ba, da yanzu Allah ya gama da mi duniya. Idan aka ce alhalim, huwa allazi la yu'ajjilu al'uqubata ala ibadihi, shine wanda bai gaggauta uquba da azaba akan bayan shi, ma qudratihi ala iqabihim. Allah yana da iko aka yi musu iqaba, uquba, yana da iko aka yi musu azaba, amma sai Allah ya kau da kai, Allah ya gafarta musu idan suka nemi gafarar Allah. Duk yadda kai ma Allah lehi, to Allah bai gafarta yi mami azaba, Allah zai jinkirta ma saboda haƙuri irin nawa Allah Maɗaukakin sarki. Me Allah yake son ka yi shine ka tuban ma Allah. Kana neman gafara, ka tuban ma Allah, Allah zai yi, Allah zai yahi maka. Idan muka nemi Ashabul Ukhdud, Hassan al-Basri yake cewa irin cin kaca da suka yi musulmi, duk wanda bai imani da sarkin da an kai wannan lokacin, bai da cewa sarkin shi a Allah ba, to sarkin yasa aka yi rami. Bayan an yi rami, an kunna maramin mi, an kunna huta a ciki. Ya ce duk wanda bai yarda da cewa shi Allah ba ne, ko dai a ɗauke shi a jefa a ciki, ko kuma a karata a ce ma faɗa. Haka aka kan mai. Allah ya ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba komai yasa suka yi musu wannan azabar ba sai dan kawai sun yi imani da Allah. Amma duk da wannan abin da suka yi mutane, Allah ya ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Allah ya ce waɗannan da suka fitina masu imani maza, suka sa su a cikin uquba, da masu imani mata, Allah ce thumma lam yatubu, sannan in ba su tuba ba, falahum azabu jahannama, suna da azabar jahannama. Kenan da za su tuba fa, In sun tuba, Allah ya yi, Allah ya yahe musu. Allah bai yi gaugawa halaka su ba, sai Allah ya bari har su yi, har su tuba. Da a nuna mana cewa Allah mi alhalimu ne, Allah mai yawan hankuri ne. Allah bai gaggautar da azaba ga bayon shi sai sun nemi mi, Allah zai jinkirta har su nemi gafara. Ai kahirai sun yi heto na heto da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce in kana hadha huwa alhaq, in wannan abin da ka zo da shi gaskiya ne daga wajen Ubangijinka, to mu abin da muka so Allah ya mana ruwan duwatsu daga sama, sai mu gane gaskiya ce. Sun yi ma Annabi abin da ba daidai ba, sun ƙi karɓa kiran Allah, amma Allah ya musu azabar? A sai Allah ya ce ba zai musu azaba ba alhali Annabi kai kana cikin su. Yanzu sai Allah ya mi an ka jinkirta ko za a samu wasu su mi su tuba su dawo su karɓi musulunci. Da haka shi Allah alhalimu ne, Allah mai yawan haƙuri ne. Ko kai ka san Allah ya haƙuri game da kai, irin heto na heto da haka da dokokin Allah, heto na heto da haka kana son amma Allah, amma Allah ya yi, Allah ya ƙyale ka. Ka auna da yanzu mai gidanka ne kaka yi ma irin waɗannan abubuwan da haka yi ma Allah, za ku yi shiri? Ba za ku yi shiri ba. Ba zai iya haƙuri da wannan abin da haka yi mishi ba. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya yo ka, ya mallaka ma duk abin da aka gare ka, ya ce ga abin da kawai naka son ka yi min, kuma ga abin da ban so ka yi. Amma sai ka rungumi abin da Allah baya son ka yi, ka bar abin da Allah yake son ka yi ka yi, amma kuma Allah ya haƙuri ya yi mi, ya ƙyale ka. Da haka in wallahu ghaniyun halim, Allah mawadaci ne, halimun, sannan kuma Allah mai yawan haƙuri ne. Innahu hamidun majid, lalle Allah hamidun, Allah mai yawan godiya ne, majidun, sannan kuma Allah mai girma ne. Ka tabbatar da waɗannan sunayen ga Allah Maɗaukakin Sarki, cewa Allah hamid, Allah mai yawan godiya ne. Duk abin da ka yi ma Allah na alkhairi, Allah zai yi, Allah zai gode, kuma Allah zai baka sakamakon wannan aikin da ka yi. Majidun, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki mai girma ne, Allah yana sama kowa. Da ka tabbatar da wannan sunan ga Allah da wannan siffar gawa Allah Maɗaukakin Sarki, cewa Allah almajid, Allah mai girma ne, Allah yana sama kowa, wanda ba za a kwatanta kowa da wannan girman nawa ba na Allah Maɗaukakin Sarki. Inna rabbi ala kulli shay'in hafiz, lalle Ubangiji na ala kulli shay'in, akan komai, alhafiz, Allah mai kiyayewa ne. Ka yadda da cewa Allah Maɗaukakin Sarki alhafiz ne, huwa allazi yahfazu wa yasunu ibadahu almu'minina wa a'malihim bi fadlihi wa yar'a wa yahfazu almakhluqat kullaha bi qudratihi. Allah Maɗaukakin Sarki huwa allazi yahfazu, shine wanda yake tsarewa, wa yasunu, ya ba da kariya ga wa ibadahul mu'minina, bayan shi masu imani. Allah ya tsare musu ayyukansu, Allah ya zamanto yana kiyace da su. Allah shi yake tsara bayan shi gaba ɗaya bi ƙudrati, da ikon shi, domin babu wani mai tsaro irin tsaro nawa Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki shi kawai wanda ke tsare ka daga dukkanin abubuwan da aka tunkaro ka da shi. Duk wani abu da za ka sawa wai dan ya zamanto matsayin tsaro gare ka, da a nuna ma cewa baka da tsaro. Iyakar ta dai yanzu a ce tsaro shugaban ƙasa ku ko ba iyakar ta kenan ba, yana nan duk ga masu tsaron hwahwake, amma sai Allah ya zo sai a ɗauke rayuwar shi. Yana masu tsaro ne, yana suke? Babu. Amma abu nawa kai ka tunkaro ka yanzu baka ma sani ba, Allah ya tsare ka. A jeho, a jeho, a jeho, a gama jiha kana nan. Su kambace sai sun ga bayanka, kuma kai kana da cewa Allah bai na alhafiz ne, ba mai tsarewa sai wa? Sai Allah. Don Allah ya koma gida in kana da laya, an gane ku? Ka koma gida ka ɗauko layan nan, ka ɗaura maragonka, Ka sakai. An gane ko? Kawai ka sake shi, sai a gani shin layar za ta tsare ragon daga sata. Saka shi kawai, ka ɗaura laya, ka yarda da cewa yanzu kai ka yarda laya ta kai mi ita ka tsarewa. Sai a gani shin ragon zai dawo ko ba zai dawo ba. Akwai malamin da ya yi haka, saboda zaman shi malami na tsibbo, ya samu rago na mi laya, duk wanda ya gani sai ya ji tsoro ragon mallan, kuma gashi da mi gakka taɓa kaɗahi. Ana nan ana nan, wata rana ɓarawo ya sace ragon, yayyanki da kai da ƙafahu, ya sako cikin fata da layat, ya tuyan ba yaro da kuɗin cewa ne ce aka yi mallan. Sai da mallan ya buɗe ya ga ragon shi, layat ta tsare. Kenan waƙa tsaro? Allah. Akwai wanda yan fashi suka tare, wai laya gare wanda aka ce makorosu ko waya ta ko ba ta magani, sun kace tana ba da mi, tana ba da tsoro. Ko dai ba magani, balle ba ma maganin, balle ya ce ko da ba magani tana ban mi, tana ban tsoro. Wai shi laya lau ba suwa ina bai ba su mi gare shi, wai laya guda cikin yan wancan ya tuɓe, ya ba shi kashi, sai da ya niƙa niƙa ce miƙo, ya ba shi, ya cire laya ya jifa da ita. Sai kenan ba ta da mi, ba ta da unhwani. Ta tsare shi? Allah ba ta tsare shi ba. Wa ka tsaro? Allah. Akwai wanda aka tare su aka ce kamma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa ya kira? Aya yana karatun ayatul kursi, ana ta lalaba waɗanda ami kakin a kawo gari nan, sai wata magana ta heto mai cewa yau kam su ayatul kursi ba a magani, saboda ya ji yana ta karantawa, yana ta karantawa, kuma yana an kayo garo gare shi an kayo. Ya ce to yau kam su ayatul kursiyu ba a magani. Sai shi dan washe ya ce mai a tashi wakka, ayatul kursiyu ta yi magani, tashi ta yakka. Wa ya kira? Wa tsare shi? Yana mai laya? Yana hannu. Wallah ba mai tsaro sewa sai Allah. Ka yadda da wannan, inna rabbi ala kulli shay'in Hafiz. Allah mai tsaro ne akan komi, shi ka tsara kowa. Da haka ya siffanta kai shi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. An gaji ko kwana bai kama Allah, saboda da a ce Allah ya yi an gaje ko kwana, Allah ɗaya sai wanda zai halaka a duniya. Amma da haka sai Allah ya kore maka ne wannan. Me aikin da Allah yake shi ne ya tsare. Za ka faɗa wata matsala kana kiran Allah, sai Allah ya mi, Allah ya tsare ka, baka faɗa ba. Da haka ka bibi waɗannan sunayen na Allah Maɗaukakin sarki. Tsaro haka so ka ce ya hafiyun, ya mai tsarewa, ya Allah ka tsare ni, ya Allah ka bani kariya. To sai ka ga aiki da mi da cikawa. Aya ta gaba, inna rabbi qaribun mujib. Lalle Ubangiji na qaribun, kusa yake, mujibun, sannan kuma Allah mai karɓa ne. Da yake nan suna Allah ne alqarib, suna Allah ne almujib. Idan aka ce alqarib, qaribun bi ilmihi wa qudratihi li'ammati khalqihi. Allah madaukakin sarki kusa yake ga halittun shi, amma bimi bi ilmihi, da ilimin Allah, wa qudratihi, da ikon shi, da tausayin shi, da taimakon shi, li ibadihi almu'minin, ga bayan shi masu imani. Wa huwa ma'a zalika, tare da haka fa, fawqa arshihi, Allah yana sama mi al'arshin shi. Daga kaji an ce alqarib, Allah kusa yake, sai ka ce to yanzu nan da nake ina tare da Allah, gashi nan kusa garan tabbas, amma bi maza? Bi ilmihi. Allah yana tare da kai da mi? Da ilimin shi. Da haka ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid.
Allah ya yi zama kusa gare ka fiye da jijiyar wuyanka. Kenan Allah yana tare kai da mi? Bi ilmihi, da ilimin shi. Allah yana tare da kai da ikon shi. Allah yana tare da kai da mi? Da tausayin shi. Allah yana tare da kai da mi? Da taimakon shi. La tukhalitu zatahu al-makhluqat. Zatin Allah kan baya cakuɗa da zatin halitta. Allah baya cakuɗa da mumi halitta. Amma ilimin Allah yana mi? Yana tare da mu. Ikon Allah yana mi? Tare da mu. Tausayin Allah yana mi? Tare da mu. Kenan Allah alqarib, ko sai yake gami gare mu. Dan da ka kira shi, Allah zai yi mi? Allah zai amsa. Da haka ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Mushrikai suka ce ma annabi, faɗa mana shi Allah ga naka kusa yake, mu san ganawa da za mu yi da shi, ko nesa shaki mu ɗaga muryar mu don mu kira shi? Sai Allah ya ce, idan suna tambayar ka game da ni, fa inni qaribun, kace kusa nake, ujibu da'watad da'i idza da'an, ina karɓa kiran mai kira idan ya kiraye ni. Shine al-mujib. Huwa allazi yujibu da'watad da'i, shine wanda yake karɓa kiran wanda ya kiraye shi, shine wanda yake karɓar roƙon wanda ya roƙe shi, ala ma yaqtadihi, aka abin da ilimin Allah da hikimar Allah suke hukuntawa. Duk abin da ka roƙi Allah, Allah yana mi? Allah yana kusa da ilimin shi. Da haka Allah ya yi mi? Allah ya jiya, kuma Allah zai karɓa. Buƙatan nan tana iya biya mi? Ajil, nan take. Tana iya zamantowa mi? Ajil, a jinkirta ma. Tana iya yiwa kaya ta kiran Allah, kaya kira, kaya kira, kuma Allah ya yi, Allah ya amsa. Amma biyan abin ya taho nan take, ko biyan abin ya zamanto da mi? Da jinkiri. So da mutum zai kama cewa ni dai na ya ta kira Allah, na ya ta faɗa ma Allah, Allah bai yi ba, Allah bai amsa ba. Daidai wannan lokacin, kila lokacin a daidai a za'ami za a amsa, sai ka ce kai, na gaji, na bari. Kuma daidai wannan lokacin da za a yi, za a amsa. Sai wani ya ta roƙo, ya ta roƙo, ba amsa ba, sai ya gaji ya bari. Sadda ya buɗe baki ne yana ƙarƙashin icci, ya ce wai ko yanzu sai iccen ga ya karake shi haɗo min kawai. Sai ya ce fara raƙaƙaƙa, sai irin magana tashi. Yanzu tun da ba abin ƙwarai ya roƙa ba, shi na za a mi? Za a sako mai iccen. Amma can da ya ta roƙo, ya ta roƙo, ba a yi ba, ba a ba shi ba. To hankuri na kasa yi. Da daidai wannan lokacin da ya kira ce Allah, daidai wannan lokacin cewa na yi Allah aljanna, shi kenan fa. Allah arziki, shi kenan fa. Suka ce dare dai Allah kan yi mi? Bature. Dare ɗai sai Allah ya tarwa magarin kami nono. Da haka shi Allah almujibu ne, Allah yana karbawa. Kana kira ne Allah zai yi, Allah zai amsa. Da haka tabbatar da Allah cewa qaribun, Allah kusa yake, mujibun, sannan kuma Allah mai karɓa ne ga duk wanda ya kiraye shi. Wanda duk yau roƙi Allah, Allah zai yi, Allah zai amsa. Wa kafa billahi wakila. Allah ya ishe ya zamanto mi? Ya zamanto wakilan, wanda yake maga'ishi ko kuma abin dogaro. Ka tabbatar da cewa na daga cikin sunayen Allah cewa alwakil. Allah shine abin dogaro ga kowa, dan duk wanda ka dogara gare shi zai ƙare, zai bar duniyar. To idan ya bar duniyar, idan ya bar duniyar, gawa yanzu an ka bakka. Da ka tabbatar da cewa Allah alwakil ne. Huwa allazi tawakkala bil alamina wa tawallahum khalqan wa tadbiran. Allah shine ya wakilta makai ne cewa zai kula da halitta ta bayon shi da kuma jujjuyar da mi al'amuran shi. Fa huwa al-mutawakkil bi khalqihi ijadan wa imdadan, wa huwa wakilul mu'minina alladhina fawwadu ilayhi al-amra qabla sa'yihim.
Shi Allah madaukakin sarki shine wanda masu imani suke dogara zuwa gare shi gabanin masu aikata duk abin da za su aikatawa. Da haka ana son ka yadda da cewa Allah alwakil ne, yana daga cikin suna Allah alwakil. Wa kafa billahi hasiba,